A yi min magana da ƙarfi. Menene sunanka?
Yusuf Ibrahim.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 27.
A ina kake da zama?
Zamfara.
Ina a Zamfara?
Ɗanjuga.
Wani ƙaramar hukuma?
Tsafe.
To ga ka, ka ji bayanin da na yi. Wancan mutumin da ya gane ka, me kuka, a ina kuka kama shi kuma me kuka yi masa?
A yankin Sheme muka kama shi, muka je da shi shan gida muka aje shi, he da aka yi sati 2 muna waya da 'yan uwan shi. Daga nan muka neme su su kawo mana kuɗi, suka kawo mana 500,000, to muka ansa muka sako shi.
A taƙaice kun yi garkuwa da mutane sun kai nawa? Gaskiya fa za ka gaya mu.
Tsakanina da Allah da Annabi, ran kai daɗe, ba mu shika yin kidnapping, amma dama mun na gaya ma mun yi kidnapping sau 10, amma mun hi sata shanu dama irin na ƴan uwanmu haka. Kidnapping ba mu daɗe da fara shi ba, kuma muna fara haga hanyoyin duk dai motoci ba su tsayawa.
To kamar kun sami ya kai naira miliyan nawa? Kai ka sami ya kai miliyan nawa? Kuma nawa kuke karɓa?
To da yake shugaba gare mu, kuma kaga in za a tahi irin wannan aiki da yawa za akwai dai a ɗan rereba mutum, a ba wannan kaza, a ba wannan kaza, kamar 20,000, 50,000, kamar in ka samu miliyan 1 ana da yawa, kaga ba kowa zai samu yanda yake so.
Kun kashe ya kai mutane nawa?
An kashe A gabana, tsakanin da Allah an kashe mutum 10.
A gabanka, wanda a gabanka? Kai ka kashe ya kai nawa? Gaskiya fa za ka faɗa.
Ni na kashe mutum biyu. Game shi ko da waɗancan han 10.
Na?
Ni na kashe mutum biyu.
Ka kashe mutane biyu.
Eh.
Ina da ina kuke tarewa?
Tsakanin Sheme da Yankara zuwa Faskari, Kusheri.
Kai me kaka jihar Kano yanzu?
Na je buki Gombe, tsakanin abun ga Biyu da Gombe, wajen abun ga Garkida. Zan dawo nan sai Allah ya jarrabe ni, wannan mutumin da muka kama muka an sama 500,000 ya gane ni.
To Kai baka sa nan jihar Kano ba a shigowa nan ba, irin ku ba sa shigowa, baka sani ba?
Sai ya kira 'yan sanda. Wallahi ban sani ba, ban taɓa shigowa Kano tun da nake a rayuwata, hanya ta biyo da ni.
Tashi zai kai ma. Da kai me zan ma ce maka dai. Yi mun magana da ƙarfi. Me sunanka?
Alhaji Bamma Umaru.
Na?
Bamma Umaru.
Shekarunka nawa?
62.
A ina kake da zama?
Shekaran Sabon Gari, Zaria.
To ga ka an kamo ka, ba mu labari da bakinka, me kai aka kamo ka daga can garin ku zuwa Kano?
Abin da an kai, abin da ya faru, na zo da kuɗi belin wannan naira miliyan 1. Daga isuwa ta OC Ali ya ce, kai da kan kaza kana biyo ɓarawo ɗanki da nafil, to tsakanina da Allah ba zan baka ba. Shi ne ya kame ni ya tsare ni, yau kwana na 38 ina hannun shi.
A ƙwarai kuwa, kotu ce ta ce a tsare ka ai a ci gaba ba da binciken ka. To kai sau nawa ka je kana karɓar sa irin wannan kamun da ake masa?
Tsakanina da zatin Allah ban taɓa ba.
Eh?
Tsakanina da zatin Ubangiji ban taɓa ba.
Kai ka san nan a ina kake?
Ina gaban hukuma.
Ku ji fa, wai 'yan sandan Kano za a zo a ba cin hanci. To zauna. Kamar yadda na sanar da ku, yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni, kotu ta ba mu umarnin a ci gaba da tsare su da kuma gudanar da bincike. Duk da yake cewa waɗanda kuke ganin sa na farkon, taurin zuciya da taurin rai da rashin imani a gurinsa ya yi yawa. To da zarar mun kammala bincike a kansu, za mu gurfanar da su a gaban kotu. Shi kuma wannan kuɗin da ya faɗa ɗin nan ya zo da su, saboda yanayi na canjin kuɗi da ake ciki, an kai su suna banki an ajiye, saboda kuma ana ci gaba da bincike. Sannan da zarar an kammala bincike, za mu ci gaba da wato gurfanar da su a gaban kotu. Za mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya ga al'umma, musamman waɗanda suka gani suka taimaka mana aka kama wancan. Kun ji dai wancan mai garkuwa da mutane kuma mai kisan kai. Haka zalika kuma a ci gaba da addu'a duk inda suke irin waɗannan ɓata gari, Ubangiji Allah ya tona musu asiri. To kuma masu irin wannan halin wanda zai ce wai dan uwanka an kama shi, kai yunkuri ka ce wai zaka zo gurin yan sanda wai da kuɗi wai a sake shi, kuma daina wannan tunanin. Duk wanda ya zo hannu shi ma fa dokar za ta yi aiki a kansa. Mun gode, mun gode, mun gode, da fatan za a ci gaba da ba mu haɗin kai.